Wannan taron ƙasa uku da an samu su yi ƙoƙari su ƙirƙiro kuɗi wanda an nasu don su jiha da wannan kuɗi wanda muke da ciki na sefa. Su ƙirƙiro kuɗi wanda an nasu don su jiha da wannan kuɗi wanda muke da ciki na sefa.
Rahotanni daga jamhuriyar Nijar a yanzu haka, ƙungiyar nan ta ƙwadago ta CDDN ta yi ƙarin bayani akan halin da ake ciki na tarnaƙi da UEMOA da ECOWAS suka ƙaƙabawa jamhuriyar Nijar ɗin, inda suka fito suka yi tur da Allah wadai da wannan mataki na kafirci da aka ƙaƙabawa jamhuriyar Nijar ɗin. Ƙarshe kuma suka yi kira ga ƙungiyar nan ta CNSP Mali da kuma Burkina Faso kan dole a fito a yi bore akan kuɗaɗen da ake amfani da su na ƙasar Faransa, wato sefa kenan. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayanin, mai sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin jin dukkan abin da yake akwai a cikin wannan rahoto da muke ɗauke da shi. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta CDTN ta kira wani taron manema labarai wanda a ciki ta fitar da sanarwa akan halin da ƙasar Nijar take ciki, musamman ma akan takunkumin da aka ƙaƙaba wa ƙasar Nijar ɗin. Ga dai ƙarin haske daga ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar ta CDTN.
Dangance da yanayin zamantakewa, ƙungiyar CDTN ta yi nazari bisa matakai na fir'aunanci da wasu ƙungiyoyi sun kasa mana, CEDEAO, UEMOA da Union European, tun ranar da an kai juyin mulki wannan ƙasar. Ƙungiyar CDTN ta yi nazari bayan matakai wanda CNSP ta ɗauka na kawo rahusa a zaman 'yan ƙasa, har yanzu zaman rayuwa shina da tsada sabida 'yan kasuwa ba su rage abin da ake so ba bisa ga kayansu. Don sabida haka babbar ƙungiyar CDTN tana jaddada altir da Allah wadai da wannan tarnaki da takunkumi da CEDEAO da UEMOA da Union European sun ka aza mata tilas. Tana jinjina ma 'yan ƙasar Nijar bisa ga wannan ƙoƙari da sun kai da haƙuri da zaman tare da sun ka gwadi da zumunci baya ga wannan matakai na fir'aunanci da an ka aza musu. Dangance da siyasa, babbar ƙungiyar CDTN tana fata, tana kira ga CNSP a ɗauki duka matakai wanda zai kasancewa riƙon ƙwarya wanda za a yi ya kasance an yi shi cikin kwanciyar hankali da lumana. Tana kira sabida haka ga CNSP don a riƙa shawarta tsakanin 'yan ƙasa, ana tattauna da Allah shi kawo kwanciyar hankali wannan lokacin. Tana jinjina damtse zuwa ga ƙasar Mali, zuwa ga ƙasar Burkina, zuwa ga ƙasar Niger, sabida wannan gurguzu da sun kai wanda ake ce ma AES. Sabida tana fata kuma tana kira da babban miliya. Wannan taron ƙasa uku da an samu su yi ƙoƙari su ƙirƙiro kuɗi wanda an nasu don su yi jifa da wannan kuɗi wanda muke da ciki na sefa. Dangance ga yanayin tsaro, babbar ƙungiyar CDTN ta yi nazari, ta ga ƙoƙarin da mazajenmu ke yi, sojoji, bisa ga galabar da suka samu ga waɗanga 'yan tada tsaune tsaye. Sabida haka ta yaba ma abun da sojojin ƙasar Mali da muke ce ma FAMa sun kai don ƙwato shiyar ƙasar su, ko in ce jihar Kidal da duka Armashi wanda wannan za a kawowa bisa ga wannan ƙasa. A ƙarshe, babbar ƙungiyar CDTN tana jinjina damce kuma tana kawo dubun goyon baya ga jami'an tsaro na Nijar sabida wannan aiki nasu mai wuya kuma mai daraja wanda za a kawo kwanciyar hankali, yana samun kwanta lahiya mu tashi lahiya cikin yarda Ubangiji.
To wannan kenan. Mai sauraro, takaitaccen rahotannin da muke ɗauke da shi a yanzu haka a cikin wannan tasha ta mai albarka, inda ka ji haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadagon nan ta jamhuriyar Nijar wato CDNN ta yi ƙarin bayani akan halin da ake ciki a jamhuriyar Nijar ɗin, wanda ƙungiyar CDDN ɗin ta yi wani bayani ta bakin shugabanta kamar yadda kuka ji batutuwan, musamman akan abin da ya shafi hali na makirci da kuma takunkumi da ƙungiyar nan ta UEMOA da kuma ƙungiyar nan ta ECOWAS suka ƙaƙaba wa jamhuriyar Nijar ɗin, inda shugaban ya kira ga ƙungiyar nan ta CNSP wato ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani da kuma Burkina Faso da Mali, ƙasashe guda uku, kansu haɗe kansu wajen ganin sun fito da tsari na kuɗaɗensu wanda za su ci gaba da raya ƙasashensu da wayannan sababbin kuɗi. Hakika shugaban nata ya yi Allah wadai da wannan mataki na kafirci da aka ƙaƙabawa jamhuriyar Nijar ɗin, inda ya kira ga a tashi tsaye a taimaki jamhuriyar Nijar da ma ƙasashe guda biyun. Ƙasar Mali ƙarƙashin jagorancin shugabanta kuma shugaban juyin mulkin sojoji wato Assimi Goita, tare da ƙasar Burkina Faso ƙarƙashin jagorancin shugaban juyin mulkin sojoji na ƙasar Burkina Faso wato Ibrahim Traore. To wannan dai ƙarin bayani kamar yadda kuka ji mai sauraro, za mu yi addu'a tare da fatan Allah ya shiga lamarin ƙasashen, Allah ya dafa ya wuce musu gaba, ya kawo mafita da sauƙi da rangwame a dukkan takunkumin da aka ƙaƙaba musu. Muna roƙon Allah ya shiga lamarin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin ya kuma dafawa Janar Abdurrahmani Tchiani bisa wannan lamari da ake ciki a yanzu haka. Mai sauraro, za mu so mu ji ra'ayinka ko kuma comment ɗinka ko kuma tsokacinka ta wannan number WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. A gazalika muna godiya ga al'umma masu turo mana dubbannin saƙonni da waɗanda ma suke bibiyar tashoshin namu, mu ne musu fatan alkhairi tare da fatan Allah ya bar zumunci. Haka zalika mai sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Muna godiya, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.